Wai shin matasan Najeriya za su iya cire makudan kuɗaɗe domin sayan fom ɗin tsayawa takara a manyan jam'iyyun siyasar Najeriya a daidai lokacin da kuɗin ke tashin goron zabi? A shekarar 2014, an sayar da fom ɗin neman takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC kan Naira miliyan 27. Mai neman takarar kujerar gwamna wa'adi na biyu kuma a jam'iyyar ta APC a wancan lokaci ya sayi fom ɗin a Naira miliyan 10.5, yayin da sabon shiga kuma takardar fom ɗin ta laƙume Naira miliyan 5.5 daga aljihunsa, kafin fa ya samu damar shiga layin masu neman takara a jam'iyyar APC, in ji jaridar Premium Times. Lamarin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna rashin dacewarsa saboda makudan kuɗaɗe da aka sanya, ya ce sun yi yawa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC na wancan lokaci. Ya ce sai ma da ya karɓo rance daga banki kafin na ya samu kuɗin sayan fom ɗin, kamar da yadda jaridar ta Premium Times ta ruwaito. A ɓangaren jam'iyyar PDP, wacce ita ce ke kan madafun iko a lokacin, kuɗin fom ɗin neman takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar Naira miliyan 22 ne. Sai masu neman takarar kujerar gwamna da suka sayi fom ɗin a Naira miliyan 10. Hakanan, idan ba ku mance ba, a shekarar 2018 kafin lokacin zaɓe da aka gudanar a shekarar 2019, jam'iyyar APC ta sanya kuɗin nuna sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa a Naira miliyan 5, sai kuma kuɗin fom ɗin takarar shugaban ƙasa kan Naira miliyan 40. Idan aka haɗa jimla Naira miliyan 45 kenan. Sai babban jam'iyyar adawa ta PDP a shekarar 2019 da ta sayar da fom ɗin neman takarar kujerar shugaban ƙasa a Naira miliyan 12. Na gwamna kuwa aka sayar da shi a Naira miliyan 6. A shekarar 2023 sai da kuɗin fom ɗin ya ninku har ma da ƙari, inda jam'iyyar APC mai mulki ta sanya kuɗin fom ɗin takarar shugaban ƙasa a Naira miliyan 100. Duk da ninkin da aka samu da ma ƙari, lokacin masu neman takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar sun kai guda 10. A ɓangaren gwamnoni da suka yi takara a APC sun sayi fom ɗin a Naira miliyan 50. A shekarar dai jam'iyyar PDP ta sai da fom ɗin neman takarar shugaban ƙasa a Naira miliyan 40, yayin da na gwamnoni kuwa aka saida shi Naira miliyan 25. Shin a ganin ku menene ke sanya kuɗin fom ɗin takarar shugabancin ke tsada a waɗannan manyan jam'iyyu? Matasa za su samu damar shiga a fafata da su a waɗannan manyan jam'iyyu? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.